Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a littafin Ahlari da muke gabatarwa a wannan farfajiya tamu mai ɗimbin albarka. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin bayani da muke yin magana game da abin da ya shafi sujada qabli da kuma sujada ba'adi. Malam yake cewa man takallama sahiyan sujada ba'da salam, duk mutumin da ya yi magana yana mai mantuwa zai sujada ba'da salam ne. Mu sani cewa idan mutum ya yi magana da gangan to ba shi da sallah, amma idan har ya kasance yana mai mantuwa ne ya yi magana zai ba da sallah. Me yasa? Saboda ƙara wani abu ne a cikin sallah. Ainihin magana baya cikin sallah, amma idan har mutum ya manta ya yi sa, sakamakon haka zai sa mutum ya ƙara sujjada guda biyu bayan ya yi sallama daga sallarsa. An gane? Wa man sallama min raka'ataini, duk mutumin da ya yi sallama daga raka'o'i guda biyu, sujjada ba'da salam, zai sujjada ne ba'da salam. Me yasa? Saboda faɗin ka cewa assalamu alaikum wannan ƙari ne a cikin sallah. Ka faɗa ne a wajen da yake ba wajensa ba. Misali sallan azhar, la'asar, magariba, isha'i, da kai raka'a biyu, da kika yi raka'a biyu, a maimakon ki tashi ki ƙara ci gaba da sallah sai kika manta kika yi sallama. To na assalamu alaikum nan ya sa mutum ya samu ƙari a cikin sallah. Idan ya yi sallama ɗin zai tashi ya ƙara yin sallah raka'a biyu idan azhar ne ko la'asar ko isha. Idan kuma magariba ne zai ƙara raka'a ɗaya, daga nan kuma sai ya yi sallama kuma ya ƙara yin sujada biyu sai ya ƙara yi musu sallama, saboda me? Ya yi ƙari a cikin sallah. Wa man zada fi salati raka'atan, duk aw raka'atayn, ko kuma ka ƙara raka'a biyu a cikin sallah. Misali a madadin kai raka'a huɗu a sallan azhar sai ka ƙara raka'a biyu ya zamanto raka'a shida. Na'am, ko mangariba ne sai ka ƙara raka'a biyu ya zamanto raka'a biyar, ko ka ƙara raka'a ɗaya ya zamanto raka'a huɗu. Me hukuncinka? Sujada ba da salam, zai sujada ba da salam. Wannan bayanin a bayyane yake tunda ƙari ne. Mutuna ƙari shi zai sa mutum ya sujada ba da salam, rage shi zai sa mutum ya sujada qabla salam. Wa man zada fi salati, duk mutumin da ya ƙari a cikin sallah misla kwatankwacinta, batala salatu, sallarsa ya ɓaci, sallarsa ta ɓaci. Wani iri me yake nufi? Ka zo yin sallah azhar, a madadin kai raka'a huɗu sai kai raka'a takwas, hurhudu sau biyu. Hakan yana nuna cewa baka san ma me kake yi ba, to ka sani baka da sallah. Sallar la'asar kai raka'a takwas ba sallah, mangariba kai raka'a shida ba sallah, asuba kai raka'a huɗu babu sallah. Duk mutumin da ya kara wa sallah kwatankwacinta sallarsa babu. Wa man shakka, duk mutumin da kuma ya rafkanuwa ya yi shakka fi kamalis salati, cikin cikar sallah, sallarsa ta cika ne ko bai cika ba. Azhar yake, shin raka'a huɗu yayi ko ko raka'a uku ne? A tabi ma shakka, sai ya dawo da abin da ya shakka. Shakka wani abu ne wanda yake baya cikin sallah sai ya zo ya fada maka, sakamakon wani sabon abu ne zo ya shige gare ka, to hakan tana nuna cewa ƙari ne, don haka za ka yi sujjada ba da salam. Sai malam ya ce wa shakku fin nuqsani, shakka da yake kama mutum a yayin da ya rage sallah, ka tahaqquqihi, kamar mutum ya tabbatar da sallah, shin sallarsa ta yi ko ba ta yi ba. Faman shakka fi raka'atin, duk mutumin da ya shakka na ya tawaye raka ɗaya, aw sajadatin, ko kuma ya tawaye sajada guda ɗaya, a tabi ma shakka, a tabi ya zo da abin da ya shakka. Misali da kai raka ɗaya, a madadin kai sujada biyu ko kuma bai kai biyu ba, to sai ka ƙara sujada ɗaya ɗin ka tabbatar ya zamanto guda biyu. Wa sajada ba'da salam, sai kai sujada bayan sallama. Wa man shakka fi salami, duk mutumin da yayi shakka shin yayi sallama ne wai ko bai yi ba. Ka kammala sallar ka kaf sai kai shakka shin nayi sallama ne wai ko ban yi ba. Sallaman da ake zai sallama a lokacin zai sabon sallama, in kana qariba, in ya kasance na kusa. Wala sujuda alaihi, babu sujada a gare sa, saboda bai bata lokaci ba sannan bai yi maganganu ba, wannan babu komai. Amma wa in tsala, idan ya ɓata lokaci ko kuma ya sa maganganu, batsala salatu, sallarsa ta ɓace. Ka manta baka yi sallama ba, in kana kusa a lokacin zaka kare assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan ko ya tsawaita, sallar ma gaba ɗaya ya ɓace. Wal waswasu, duk mutumin da shakka ya kasance yana wasu wasi kullum, wannan shine ɗabi'arsa. Shakka sun kasu kashi biyu. Akwai wanda yake shi ba matsalansa ba ne shakka, wata ran sai yayi wannan hukuncin shi mun faɗa yanzu, ya zo da abin da ya shakka sai kuma ya sujada ba da salam.
Amma har ya kasance kullum shakka shine al'adarka, ya ati bi ma shakka fihi, ba zai zo da abin da ya shakka da shi ba. Na farko wanda wataran zai shakka zai zo da abin da ya yi, wannan kuma ba zai zo da abin da ya yi shakkansa ɗin ba. Sawa'an shakka fi ziyadatin ne au an nuqsan, shin yayi shakka ne wajen kari ko kuma rage, wannan ba zai zo da abin da ya yi shakkansa ba. Me yasa? Saboda al'adansa kenan kullum shine wa manisan kawo ashakku kenan, mutumin da shakku ya aure sa. Malam yake cewa wa man jahara fil qunut, duk mutumin da ya bayyana al qunut, mun faɗi matsayin karanta al qunut a cikin sallah a darussan kanmu da suka gabata, ga mai buƙata sai ya bibi darasin ya saurara. Fala sujuda alaihi, babu sujada a gare sa. Ka bayyana alkunutu, babu sujada a gare ke. Walakinahu yukrahu, sai dai kuma makaruhi ne gabatar da alkunutu a bayyana a cikin sallah na farilla. Amma in na nafila ne, an ma fi son mutum ya bayyana alkunutun sa a cikin. Wa man zada surata fi raka'atayn al-akhiratayn, duk mutumin da ya ƙara sura biyu a cikin rak'o'i biyun ƙarshe, misali sallan azhar, la'asar ko kuma isha'i, mun san dai cewa rak'o'i biyun farko ne ake sa musu sura bayan an karanta Fatiha. Sai ka manta ko kika manta kika ƙara saka surori a rako'in biyun ƙarshe, ya hukuncin mai shi? Fala sujuda alaihi, malai ce babu sujada a gare sa. An gane? Mutum ne ya manta ya karanta sura bayan rako'insa bayan rako'oi biyun ƙarshe, sallan azhar, la'asar ko kuma isha'i, malai ya ce babu komai. Wa man sami'a zikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya ji an ce Muhammadur Rasulullah sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, faɗinsa cewa sallallahu alaihi wasallam, falashi alaihi, babu komai a gare sa. Da ka ji an ce Muhammadu Rasulullah sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, kada ka damu, wannan ba ƙari ba ne, ba zai gadarwa mutum sujjada kabili ko kuma ba'adi ba. Sawa'an kana sahiyan, sin ya faɗi haka ne yana mai mantuwa, aw amidan ko yana mai ganganci, aw qa'ima ko yana tsaye, aw jalisa ko yana zaune, dukkan wannan babu komai. Wa man qara surataini, duk mutumin da ya karanta surori guda biyu fa aksar ko fiye da sura guda biyu fi raka'atin, a cikin raka'a wahida, a cikin raka'a guda ɗaya, aw kharaja min suratin ila sura, ko ya fita daga wannan suran zuwa wancan sura, aw raka'a qabla tamami sura, ko ya ruku'u kafin sura ta cika, dukka wa'annan falashe alaihi fi jami'i zalika, babu komai a gare su cikin wa'annan ababen da muka ambata gaba ɗaya. Me yake nufi? Misali, mutum ne da ya karanta alhamdu wala dallin amin, sai ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun har zuwa ƙarshe, sai ya ƙara Nana ta qul ya ɗin so biyu a cikin raka ɗaya, babu komai a gare sa, ba zai kabili ba, ba zai badi ba, sallan sananan babu komai. An gane? Au kharaja min suratin ila sura, ko ya fita daga wannan suran zuwa wancan sura. Misali, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sai ya koma iza ja nasrul fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ko kuma ya ƙara tsarra kulliya ɗin ya zo ya ƙara shiga iza ja'a, wannan ma babu komai a gare sa insha Allah. Au raka'a qabla tamami sura, ko kuma ya ruku kafin sura ta cika. Misali, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'budu, sai ya ruku. Wannan duka babu komai, babu qabli, babu ba'adi. Karatunmu na yau kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.